To, masu kallon mu, alhamdulillah, a yau ga dambanan yanzu haka za a taka ba da daɗewa ba, wato tsakanin Ƙaura na Rahamawa da shi da Shagon Abu Cingan. Wannan wasa dama shine kwanton wasa wanda jiya aka ce za a yi shi, kuma ruwa ya sako. To amma a yau ku biyo mu dan ganin wannan wasa. Kuna da tare da Musbahu Kano YouTube ya kawo muku wannan dambe, za a kawo muku yanzu Allah da ba da daɗewa ba. To Usman Mai Kifi Abbatuwa Lagos, ga gwaninka nan yana ɗaurawa. Na san kana baya kana kallo mu, kuma na san ka ɗebo ka je ka samo nama a ɓoye, za ka je ka ba shi ci don ya shigo filin wasa. Dan in kifi ne ka san ba ka ba gwaninka kifi sai nama a ɓoye. To ga Shagon Abucin ga yaro mai naci wanda ya ci alwashi ya ce da ikon Allah sai ya kawo Ƙaura na Sabuwa. To ga jamawa nan su ma sun fito sun gara, su Ramadan ratube, Ramadan ma shi ma ya gara ya tube. Ta ga jama'a na sun gara, ga Ramadan Garba Ramadan nan wanda ya tube a wannan lokaci da shi da Alasan. Ga ayi kullun ana daga hannu ana tafi, ga shi na kamar yadda kuke kallo, ayi kullun ya ɗauro can ɗauri. Ga Alƙanin Bello Girga, motar yaƙi baki faɗuwa baki karo, amma ba wayan ce akwai rami a gabanta za ta faɗa, in ji wasu 'yan gura faɗa. To ga shi nan, ga Jiniyo Ramadan, ga ayi kullun, ga Alasan Ogan Boye. To Ramadan ma ya tube. To ga fa Ali Giduga, Giduga motar yaƙi. To Giduga, Giduga motar yaƙi. Ta ga dai Alina. To ga inda mutane suke cika wannan fa quarter final kamar yadda kuke kallo. Belan Falasɗinawa kenan. Eh? To masu kallon mu, a wannan rana ta Lahadi wacce muke 28, a wacce muke 27 ga watan 7 shekara ta 2025, za a taka wato wannan quarter final kamar yadda kuke kallo. Saboda haka masu kallo, kuna dai tare da ma na ku Musbahu Kano YouTube. To ga zama na Rahamawa nan, a ɗan Zangon Daura ya ɗaga hannu wanda za su yi da shi da Shagon Abucin Gan. Wato kuna dai tare da ni Musbahu Kano YouTube wanda nake kawo muku wannan wasanni da hirarraki da yan damba da manyan sufotoci da ƙananan sufotoci na ƙasa. Insha Allah rabi ba da daɗewa ba, in Allah da inda kuna biye da mu za ku ringa ganin abubuwa wayanda suke latest masu amfani da ikon Allah. Yanzu gashi nan za a busa wannan dambe. Ga dai banna Shagon Abucin Gai shine mai jaddan ma.
Minti uku uku sau uku aka samu point. Inda ya samu point shi kenan. Coach, dogon da kwasa. Coach, coach, coach.
Dogo Mai Takwasara ya zama coach ɗin Gurmaɗa yanzu, shine ya karɓi coach ɗin wannan.
Sannan idan ba a samu point ba, za a yi extra.
Shida wasa ya ƙare. Da haka muna shaida muku kowa ya Rabali kai ma ka kula.
Kuna ji dai. To
Ba magana ya tsoro.
Ba magana yin tsoro, an zo gargarar da yin tsoro ba za ta tsira mutum ba. Ga ni dan bana tsakanin Shago Abucin Ganda Ƙaura na Rahamawa. Ga dan bana, ga dan bana. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe kamar yadda kuke kallo. Ƙauran na Rahamawa daga ɓangaren Jamus dan yankin Daura. Shagon Abucin Gan yaro mai naci daga ɓangaren wato a kudu. To ga ni dan bana. Ga ni dan bana. To ga wata mamman nan shi ma ya fito ne matafi. To masu kallon mu, ga ni dan bana. To Usman Mai Kibi Abutuwa Lagos. Usman Mai Kibi Abutuwa Lagos. Ga gwanin kanan ya taka. Ga gwanin kanan ya taka Ƙaura na Rahamawa. To Alhaji Usman Saudiya. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. La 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 la. To gashi nan ba. Wallahi ga dai lambar nan ana yi Ƙaura na Rahamawa fa mugun duka ya riƙe Shago Abucin Gan. Gashi nan Shago Abucin Gan yaro ne mai ɗaukar duka dama. Yaron ya tsaya ana da ki inda ka da shi. Dama dai Shago Abucin Gan. Gashi nan dai. Ƙaura na Rahamawa fa. Wallahi ya taɓe gashi nan. Ayya ga dai lambar nan. Shago Abucin Gan fa ya rage iyaran sai ke wannan dambe saboda an shiga layin kuɗi. Duk wanda ya samu ya wuce nan wallahi ya tafi semi final, wallahi ya ƙara tafiya gidan kuɗi. Komai zai iya faruwa. Shago Abucin Gan ya yi ƙoƙari a wannan karo wanda bai taɓa zuwa cikin wannan layi a wannan tsari, bai taɓa zuwa wannan ɓangare ba, amma a wannan karo gashi an je da shi. Wanda Shago Abucin Gan yaro ne mai naci. Wannan damban ma sai dai an tashi inda mutane suke faɗa kai nan, amma fa wallahi Ƙaura na Sabuwa yana masa dukan rabani da yaro. Amma fa Shago Abucin Gan ba yaro ba ne, akwai shekaru a dambe wanda kuka sani. Wannan dambe sai dai an tashi za mu ce, amma gashi nan dai Ƙaura na Rahamawa fa in ya sake aka ɗauki aka tafi wasu dogayen lokuta sai dai Allah ya kiyaye. Gashi nan dai saboda la ilaha illallah, Shago Abucin Gan wallahi ya riƙe Ƙaura na Rahamawa, ya cire Ƙaura na Rahamawa daga wannan ɓangare. Dama Shago Abucin Gan ya ce wallahi a shirye yake da ya kawo Ƙaura na Rahamawa. Usman Mai Kifi, mun gaya ma ka daina ba yaran ka kifi, ka dinga ba su nama, sai ka je ka ba shi kifi ya ci. Gashi nan bai samu ya kai labari ba, amma wasa ne. Shago Abucin Gan gashi yana addu'a ya wuce semi final. Kai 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 kai.
Kano abin ya ba da mamaki.
Za a yi ƙaramin wai nura wai wannan yaron Shago Abucin Gan dama mai naci ne.
Ba mu san dai inda zai je ba. Tunda alamu sun nuna cikin mutum 100 da wani abu, amma gashi ya fito.
Ai an ce wai ƙaramin sarki za a yi mana.
To in ba sa ba za a ƙaramin sarkin, ganin yadda wannan dogo shi ne wanda ya cire dogo Mai Takwasara.
Musulman ce ɗaya yan gurasa, me za ka ce da wannan?
Wannan damba ne mai ake cewa ciko ne ya biyo bushiya, ya je ya kai duka, amma sai ga gwiwoyi guda biyu ga hannu mai zare a ƙasa.
Duka baki da wanda shine ya kamata a ce ya samu ko bai samu ba.
Dai da alamu ba mu san inda wannan yaro zai je ba a yanzu.
To ina kake ganin ake zuwa?
Ai ya riga ya tsallake wannan rintsi, wannan rintsi ne fa. Amma ya tsallake ya huce, ba mu san inda za shi ba. Sai dai mu yi masa
Ya kama gudu ya tafi ba sai da zai tafi.
Iya mai fata alkhairi kawai.
Yanzu ya je zagayen daga kai
Ya kusa zagaye daga shi sai na ƙarshe kenan.
Ya goya daga shi sai na ƙarshe.
Kusan shiga cikin kuɗi kaɗan ya rage.
To yawa Ƙaura na Rahamawa, gashi yanzu ka yi wannan wasa kuma ana ganin cewa da farko kamar kai ne zaka kai labari, sai gashi Allah bai baka nasara ba. Ya ka ji a ranka?
To alhamdulillah, na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da yake nuna lokaci, ko ba ka ba? Saboda haka wancan nasara ce Allah ya kawo, ko ba ka ba? Kuma wasa da ma haka take, za ka iya bigewa, za a bige ka, ko ba ka ba? Saboda Allah ne wa Allah godiya, ko ba ka ba? Allah ne ya sa haka wannan wasa, ko ba ka ba?
To ga damben sarauta yanzu misali ka fita sai wata shekara, kana da sha'awa wata shekara zaka iya dawowa?
In Allah ya so yarda, ni ne farkon mutuwa man Allah da wata shekara, ni ne farkon higowa Allah da garbi izinin Allah da zan dawo dan ban sarauta in Allah ya so yarda.
Me fatan ka da sauran yan uwanka wanda suke a cikin wasan ba su karasa ba?
To Ubangiji Allah ina so Allah ka ba su nasara, rabbar Ubangiji Allah ka ba su nasara, Allah ina roƙonka Allah ka taimake mu mu ɗauki sarautar nan Allah yarda. Madalla, nagode.
To Shago Abucin Gan, gashi Allah ya baka nasara a wannan wasa wanda ana ganin cewa da ba za ka kai labari ba, Sai gashi kuma Allah baka nasara ka yi kisa, ya ka ji a ranka?
To wallahi na ji daɗi a raina, na fi kowa farin ciki wallahi. Allah Ubangiji, Allah ya sa gaban ma Ubangiji ya bani hanya mafi sauƙi kamar haka. Ubangiji ya sa in wuce. Ubangiji Allah ya bani nasara, Allah ya bani abin da zan taimaka wa iyayena da al'umma Annabi Muhammadu da na kasa da ni da na sama da ni da hawayen da ƙarfin su suka kare. Ubangiji Allah ya bani dama in biya musu bukatun su.
Shago abucin gan a gaba fa akwai sigi da motar yaƙi wanda aka ce baki faɗuwa baki karo, baka hango wa'annan?
A to kuma ai Allah ya fi shi ni, ai Allah nake hangowa ni, kuma ai al'amarin Ubangiji ni shi nake hangowa, amma al'amarin katon banza shirman banza ne. Kamar yadda kake ganin kwanciyar wannan haka kwanciyar alib bai kai komai ba a gun Ubangiji.
Akwai dan wasan ku guda ɗaya wanda shi ma yanzu zai taka, Sha'aban, me wani fata kake masa?
Ubangiji Allah ya bai sa, Allah ya bai sa kamar ayan da Allah ya bani sa. Ubangiji Allah ya bai nasara, Allah ya bai nasara Ubangiji.
To mun gode. Ga dai Autan Mamman shiƙa iya shiƙa, wanda shi ma zai buga wannan wasa nasa, wasa na kusa da biyu na biyun ƙarshe, wato kwata final da shi da Sha'aban. Wannan wasa shi ma zai ɗau hankalin mutane wanda da yawa yanzu idan kowa yana kan wannan wasa, saboda haka za mu je mu ga yadda za to ga Sha'aban na Isa Kasa, wanda shi ma yanzu yana dab da zai taka wasansa da shi da Masheki wanda za su shiga wannan fili. Wannan wasa da yawa shi ma zai ɗau hankalin mutane. Wannan wasa an daɗe ana tunanin yaya za a iya yin sa, yaya zai kaya, amma dai sai an yi za mu gani yadda wannan wasa zai taka. Ga coach ɗinsa nan, wato Yelo Dan Wadil, waye yana tsaye yana kallon yadda yaron sai yake daura hannu wanda za a shiga cikin wannan fili. Ku biyo mu don ku sha kallo a gurin Musbahu Kano YouTube. To masu kallon mu, ga dogo nan zai ba wa wato ƙaura na Rahamawa ₦50,000, wanda shine zai ba shi wannan kuɗi ₦50,000. Ga nan sun gaisa da shi da dogo, yadda dogo ya tafi shi ma ya tafi. To masu kallon mu, ga dai ban auta nan da shi da Shaban wanda za a taka wannan dambe, wanda a gidan kuɗi ne. Duk wanda ya riga ya ƙara tsallakewa nan ya tsallake gidan kuɗi. To ga autan Mamman nan shi ma wanda ya ɗaga hannunsa, ga masoya na suna masa tafi yadda ya kamata. Ga kuma Sha'aban daga ɓangaren kudu, Sha'aban na Isa Kasa, wanda shi ma ga shi nan yanzu haka zai ƙara daga hannunsa, za a kuma taba masa. To
Kun gani, dan haka muka ce da a ce gidan nan ne a 1000 aka biya ta yanzu ana ta taka ku, ana ta jifan ku da gidan ya cika kamar ya fashe. Ba za ku yi a hankali a kwance ba.
Masu kallon mu, ga dai damben nan. Wallahi wannan dambe ma yana cike da wato idanuwa a duniya wanda suka zira ido su ga yaya za a fafata wannan dambe. Wato Usman Mai Kifi Abato Lagos, ga gwanin kenan Autan Mamman ya taka, sannan ga Shaban na Isa Kasa daga ɓangaren wato kudu, wanda shi ma ya shirya tsaf ya shigo wannan wasa. Masu kallon mu da ka kumanta kuna dai tare da Musbahu Kano YouTube wanda yake kawo muku wannan wasanni. Bayan haka alamun ga ruwa nan ya fara sakowa fa. To ga dai lambar na masu kallon mu, Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Ga dai lambar nan masu kallon mu, ga dai lambar nan, ga dai lambar nan. Wannan dambe ku yi haƙuri ba, wai lema nake so in ɗauko ruwa ake ha.
Subhanallah, autan mama da shi da Shaban, autan mama Shaban, wallahi da wannan mutum sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ayya.
Sallallahu alaihi wasallam. Wai Allah, mun ga muku na ɗaya yana da kuɗi naira miliyan 2 da mota. Na biyu yana da kuɗi naira miliyan 1 da mashin.
Ga dai lambar nan.
Wai ni kana kai ka Shaban, wala hawla wala quwwata
Ya haƙuri ba. Shi nan dai. Ayya.
Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan fa. Ayya. Ga dai lambar nan fa. To, Shaban Baba ya samu autan Mamman. Ga shi nan dai. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan masu kallon mu.
Na shan mara shi ne dan Jigawa, wallahi dan jihar Kano.
Ayya! Autan Mamman ya rige Shaban. Ga shi nan dai, wato wannan wasa wallahi ya zo wanda autan Mamman ya yi nasara, ya shiga gidan kuɗi shi ma ya cire Shaban kamar yadda kuke kallo a wannan dambe. Wallahi autan Mamman shi ma ya samu nasara. Wato Usman Mai Kifi, ka lallabo ka ba yaron ka nama, don wannan nama ka bashi saboda na ka bashi kifi kaga bai samu nasara ba, sai ka samu nama ka bashi. To ga Alasan nan zai taka nasa wasa da shi da Shagon Auren Tunga. Saboda haka masu kallon mu, ku biyo mu saboda ganin wannan wasa shi ma. Ga dai Alasan nan ana masa kiɗa, ga kuma Shagon Auren Tunga a cikin fili yana jiran Alasan. Ta masu kallon mu, ga dai lambar nan a yanzu yanzu kamar yadda kuke kallo, ga Alasan Ogan Boye nan, ga Alasan Ogan Boye nan wanda shi ma ta ya daga hannunsa daga jihar Plateau, wacce kuma daga Koko Besse, wato jihar Kebbi. Ga yana zai Shagon Auren Tunga da Alasan. Wannan dan ba yau aka fara ba, wanda a dabban su an yi final wanda Shagon Auren Tunga Allah bai nasara ya bige Alasan, wanda Alasan kafin nan shi ma ya bige shi a jihar Sokoto ko a nan Kano ne. To ga dai lambar nan masu kallon mu, Musbahu Kano YouTube ya kawo muku wannan dambe. Ga damban na, ga damban na Usman Mai Kifi, Abbatuwan Lagos. Ba mu sani ba cewa ko yau nama ka ƙara ba dan wasan ka, sai dai an tashi mun gani. Rabi Tega, ga gwaninka nan ya taka. Rabi Tega, Shagon Auren Tinga, Rabi Tega, sai yanzu gwaninka ya fito wanda zai taka wannan dambe. Wato ga dai lambar nan Alasan Shagon ya yi kukan kura, ya yi kukan kura, ya shiga, an samu matsala wanda hannunsa ya tashi. Shagon Auren Tinga wanda wallahi ya zaburo, hannunsa ya tashi, wanda yanzu ba san me ake ciki ba. Gashi nan dai da alama Shagon Auren Tinga ba zai iya wannan wasa ba, da alama ciwo ne da shi, saboda na ga Shagon Auren Tinga ya ce ba zai iya ba, ciwon hannunsa. Yana cewa yan arewa sun yi abin da suke. Shagon Auren Tinga ma wallahi ya faɗi, ina ji ciwon ya tayan masa sosai.
Gashi nan wani shagon Alasan da shi da shagon Aurin Tinga wanda ya ji ciwo ya ce ba zai iya ba a wannan dambe, ya bawa ya riga. Okay. To ga Alasan nan wanda gashi nan Alasan yanzu ne a ga wato masoyin shi na yana masa liƙi kamar yadda kuke kallo, wato yana munna yana farin ciki. Alasan yaronsa ya yi nasara, gashi nan yana yi masa liƙi a wannan lokaci. Saboda haka insha Allah rabi mu biyo mu saboda ganin wannan wasa a haka. To shagon Audu an ga an taka wasa, daga taka wasa kuma an ga shagon Audu ya tafi ragis, ya je ya ba da da kansa, ya ce a daga hannun abokin wasansa. Ko me ya jawo?
To Musubawu, wallahi rauni na yi.
Eh?
Rauni na yi, rauni na tashi dama da rauni a hannuna kuma ita ne.
Da raunin ka zo ko a gurin ka buga ka samu?
A gaskiya da hina zo dama yana da.
Raunin a wani ɓangare ne na hannu?
A nan. Da can ya.
Babban ɗan yatsa ne kenan?
To yanzu misali abokin sauran abokananka wanda su suna ciki za su buga wannan wasa, wani fata kake musu?
Ina musu fata alkhairi. Allah Ubangiji ya ba mu nasara. Ai na san insha Allah ya taba gefen.
Amma wasu suna cewa wai shagon Audu kare yayi.
Da kariya da me? Alasan ɗin zan ai yanzu kuma dan bai ta ƙare ga hannuna. A wa Alasan ɗin wallahi ko ina bacci Alasan yanzu dan bere yi da ni da hire. Wallahi to ai Allah ya kawo lafiya sai ai dan ben.
To shikenan, mun gode. To masu kallon mu ga wato yaro Dogon Bagon Zayyana, ga ƙwace ɗinsa Dogo na Dinga maganin wa da ƙani, suna tare da yaronsa wanda za su taka da Alƙanin Bello. Wannan wasa da za su taka da Alƙanin Bello, wanda muna ganin cewa wato shi yaron nan wato Dogon Bagon Zayyana yaro ne mai tasowa wanda da yawa sa'anninsa an ga yanzu ya wuce su, dama kuma saman ake so ya tafi. To amma da alamun yan karaya a tare da yaron, amma yanzu kuma ya nuna babu wasan za a yi gaba ki ɗaya. Dogo na Dinga shine ƙwace ɗinsa wanda za a taka wannan wasa. Saboda haka mu biyo su cikin fili mu gani, mu zo mu je ga Alƙanin Bello. Girga motar yaƙi, baki faɗuwa baki karo, Ali na Bello kenan. Gashi nan ya riga ya shigo cikin fili yana addu'a, wanda wannan wasa a ba taɓa yin sa ba, wannan karo za a yi shi. Saboda haka za mu gani Ali yana za.
Wanda ya zama wani ya za ta ba shi kyauta daban, za ta ƙara ba shi kyauta daban, har na biyu har na uku za ta ba su kyauta. Shi ya sa nake kira da kamfanin ruwa da su wasu sa hannun jari domin duniya ta sani. Ka sa hannun jari a kamfanin dambe Mazaje Tirato domin duniya ta ga tallar ka kuma ta ga kamfanin ka. Yawa muna talla Musubawu mai zai bayar.
Maganin sanyi da na ba su.
A Musbahu Kano, a saurara, Musbahu Kano ya ce ranar bayan sarki zai ba su waya Nokia, waya Nokia zai kawo kuma maganin sanyi, wannan ba su zai ba su kyauta.
To masu kallon mu ga dai Dogon Bagon Zayyana nan ana masa kiɗa, wanda a yanzu ne za a taka wannan dambe da shi da sarkin dambe Ali Ganin Bello. Wannan dambe da yawa ina ƙara gaya muku cewa wannan dambe ba a taɓa yin sa ba, wanda a da a farko yaron ya nuna karaya, wanda kuma yanzu an ga yaron ya to kansa tsaye babu karaya misali a tare da shi, wanda ga sarki Ali Ganin Bello nan shi kuma a tsakiyar fili, wanda shi ma yana jira ya ga yanda wani abu zai yi.
Za a bai wa shagon Auren Tunga wani ₦50,000 ya sha ruwa saboda mai martaba sarkin Kano.
To shagon Auren Tinga wato an ba shi ₦50,000 wanda aka ce shi ma ya je ya sha ruwa. To Dogon Bagon Zayyana kenan gashi nan ya ɗaga hannunsa, za su yi dambar shi da Ali Ganin Bello.
Damban nan masu kallon mu, wallahi wannan dambe sai an tashi, komai zai iya faruwa a wannan dambe. Shi ke nan lafari ya riga ya busa damban, gashi nan tsakanin Dogon Bagon Zayyano da shi da Ali Kanin Bello. Ga dai damban nan, ga dai damban nan masu kallon mu, komai zai iya faruwa. Ga dai damban nan. To yaron ba dama ya iya damban hagu fa, wallahi gashi nan dai, sai dai damban ba a taɓa yin sa ba. Gashi nan, gashi nan dai, wanda ya fara kawo Ali naushi, amma ina, gashi nan dai, wanda Ali ya riga ya tafke shi, billahi lazi. Gashi nan dai, gashi nan dai, ya so ya yi gwiwa amma bai yi ba. Gashi dai yaron nan, ga dai damban nan, damban suke da Ali. To wannan dambe da alama ya riga ya ɗan samu jin ciwo wato a fuska, wanda lafari ya Musa ya ce a tsaya. Wato an yi treatment ɗinsa ya dawo Dogon Bagon Zayyani kamar yadda kuke kallo, wanda ya ɗan ji ciwo a saman idansa, kuma gashi nan yanzu haka an masa treatment ya dawo. Saboda haka wannan wasa yanzu ne za a yi, saboda yaron gashi nan an masa treatment ya dawo, wanda za a ci gaba da wannan wasa. To dogon Bagon Zayyanu quarter final. Gashi nan dai wannan dambe. Ga dai damban nan yanzu haka shi muke jira, kuma shi ma kuma ku kuke jiransa. To an riga an ƙara komawa wannan wasa. Wannan wasa dai gashi nan tsakanin Ali Kanin Bello, wato Ali Kanin Bello ya wa Usman Mai Kifi Abato Lagos. Ga sai ga gwanin nan girgwa motar yaƙi ya taka kai ta ga dai damban nan, ga dai damban nan masu kallon mu. Musbahu Kano Ito kuke tare da shi yake kawo muku wannan dambe, wanda komai zai iya faruwa a wannan dambe. Wato Ali Kanin Bello fa. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Gashi nan dai, wanda Ali ya ƙara riƙe shi, ga nan Ali ya riƙe fa, amma yaron ya ƙara subucewa. Ga nan Ali, yaron ba zai iya, wanda Ali ya samu nasara ya riƙe shi, wanda yaron gashi nan, wanda Ali Kanin Bello ya samu nasara ya ƙara ya bige shi, wanda ciwon dai ina ji na gurin Ali ya ƙara duka ya tashi, Ali Kanin Bello ya kuma wucewa.